Gamsuwa da yadda gwamnatin rikon kwaryar Mali ta nuna alamun shirya zaɓen da zai mayar da mulki a hannun fararen hula cikin watanni 24 a maimakon shekaru 3 da ta ayyana a can farko, ya sa ƙungiyar sai yawo ɗage takunkumin da ta kakaba wa ƙasar sakamakon juyin mulkin watan Agustan 2020 da wanda ya biyo baya a watan Mayun 2021. A ra'ayin shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, wannan mataki zai fitar da talakawa daga kangin da suke ciki yau shekaru kusan 2.
Abu ne wanda adda kyau kuma wanda zai kawo sheda ƙwarai ga talakawan Mali, zai kawo shedawa ga gwamnati ita kankanta. Talakawa za su je su dawo inda suke so, za su yi kasuwanci da wasu sauran ƙasashe na Afirka yadda suke so, ba tare da an takura musu ba ko an hana musu yin wasu ayyuka.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Moshen, Siraji Isa, na ganin matakin a matsayin wani abin da zai samar da canjin tunani a wajen 'yan Mali.
Su kamar soja yadda suka nuna ma al'ummar su sai dai yawo ko in ce shugabannin su ba su son su, ba mutane ne waɗanda ke kamnar su ba. To an sa wannan abubuwa cikin kanun al'ummar Mali. To yau hakika idan aka hidda wannan abu, ya sa al'ummar mata sai da yawo gaba ɗaya ta sasanta, sannan kuma mu gane ma juna, sannan kuma hulɗa da yawa, saboda al'ummar Mali su je su yi balaguro inda suke so.
A ra'ayin wani ɗan jarida, Sule Rojeto, mamba a ƙungiyar RGPSC, can dama ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka dokin zuciya ne ta hau a wani lokacin da 'yan Mali ke neman mafitar matsalolin da suka dabaibaye ƙasar, waɗanda suka hada da matsalar tsaro da rigingimun siyasa.
Wannan ɗage takunkumi ganin kai ma ya makara, saboda ko farko banga asalin shi ba, banga dalilin shi ba. Ina ɗaya daga cikin 'ya'ya Afirka waɗanda suke da iyaka kuma suke da zumunci da ƙasar Mali da suka yi tir da Allah wadde da wannan mataki na takunkumi da ƙungiyar ECOWAS, ko in ce sai da yawo, ta ɗauka akan ƙasar Mali.
A bisa la'akari da take-taken mukarraban gwamnatin rikon kwaryar ta Mali, ƙungiyar sai da yawo ta ginda sharuɗa, ciki har da batun hana waɗannan jami'ai shiga zaɓuɓɓukan da za a gudanar a nan gaba.
Dole ne a ɗauki matakin nan da ya kamata duk sun ka dace, waɗanda za a hana ma sojoji yin takara.
Su sojawa su je su yi aikin su na kokowa da ta'addanci, sannan a bar ma 'yan siyasa su jagorancin a siyasance bisa tafarki na demokradiyya, ka'idodi wanda demokradiyya ta yadda da su.
To amma ra'ayoyi sun bambanta akan wannan magana.
Ai babu dokar da ta ce wani daga cikinsu ba zai fita mulkin soja ba, ma'ana ya ɗebe tuni ya aje, ya koma civil kamar kowa, ya kirkiro jam'iyya, ya kafa jam'iyyar shi kuma ya yi takara.
Tun a tsakiyar watan da ya gabata ne masu nazari akan al'amuran yau da kullum suka gargaɗi shugabannin ƙasashen yammacin Afirka su dubi halin kuncin da talakawan Mali suka shiga a sakamakon takunkumin da suka kakaba.